A'a, la, yau ga yaran makaranta. Ku 'yan makaranta ne?
Eh.
Ku 'yan makaranta ne?
Eh.
Ah, to bari mu yi wani abu. Yara yara.
Iye iye.
Ni ban ji ba. Yara na gida ba kwa jin su ko? Ba kwa jin su ko? Eh, to yara na gida sun ce ba sa jin ku. Yara yara.
Iye iye.
Ba ka yi. Yara yara.
Iye iye.
Mai kuke so?
Tatsuniya.
Kuna son tatsuniya?
Eh.
Allah.
Allah.
Kuna son tatsuniya?
Eh.
To za ku sha tatsuniya, ku taba ma kanku. Yawwa, to yanzu na son ku natsu. Kun ji ko? Kiriku ya zo ya ba ku tatsuniya mai daɗi, amma kar ku manta. Bayan tatsuniyan zan yi muku me tambayoyi. Kun ji ko? Ina buƙatar amsoshi. Kun ji? To yara na gida, barkanmu sake saduwa a cikin shirin alawar yara daga nan Arewa 24. Yau ga mu da yaran makaranta, mun zo mu shakata mu kuma ilmantu, saboda haka a biya mu sannu a hankali. To yara, kun shirya?
Eh.
Kun shirya?
Eh.
Amma ya na gan ku wani iri ne. Kun shirya?
Eh.
Yawwa, yanzu na san mama da baba suna jin ku da kuma ƙawayenku da kuma abokananku da suke gida suna jin ku. Gatanan gatanan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gatanan gatanan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gatanan gatanan ku.
Ta zo mu ji ta.
Yawwa, yanzu na san kun shirya. Wata rana a wani ƙungurmumin daji, daji fa sosai, an yi wata zomanya da kuma kura. Su biyun nan ƙawaye ne, ko da yaushe za ka gansu tare, duk inda za su je tare suke zuwa. To wata rana sai dukkansu sai suka yi ciki, suka yi kusan aihuwa, za su haihu. Kina jina da kyau?
Eh.
Sai zomanya nan ta yi wani tunani, ta ce kai, amma fa gaskiya ya kamata in je in samu kura in ba ta shawara abin da ya kamata mu yi. Bai kamata kawai mu aihuwa ko ina ba, ya kamata mu samu gun aihuwa. Ta ce to abin da zan yi kenan. Sai ta tashi a hankali ta tafi gidan kura, ta kwankwasa ƙofa. Kura ta ce wane ne? Ce ni ne, buɗe min ƙofa. Sai da ta buɗe ma zomanya ƙofa, sai ta ce ah, ashe ma ke ce, shigo mana, lafiya na ganki da sassafe haka? Ce ai na zo ne na baki shawara. Ce to ina jin ki. Kin ga gashi yanzu mun kusan haihuwa, ya kamata a ce mu samu gu inda za mu je mu ajiye 'ya'yanmu mu raine su yanda babu wani abu da zai dame su. Ko me kika gani? Sai kura ta ce eh, gaskiyanki ne, to ma ina ganin ma ga abin da ya kamata mu yi, mu je mu tona rami, ƙatoton rami, sai mu sa 'ya'yanmu a ciki. Abin da ya kamata mu yi kenan. Kura ta ce eh mana, amma me kika gani? Eh, ina ganin haka ya fi. Kin ga babu wanda zai zo ya damu mana 'ya'yanmu. Kuma ma ina ganin ya kamata ma ke zomanya, ke zomanya, ke za ki dinga zama, ki ringa kula da me? Da yaran. Ni zan dinga fita ina neman mana abinci. Haka za a yi. Yara na gida, ina fatan kuna biye da mu a hankali. Da kura ta ce zomanya ta zauna a gida, ita kuma ya za ta ringa yi? Za ta ringa fita tana samo masa abinci suna ci. Ita kuma wannan ta zama mai renon 'ya'yan. Kun gane suka raba abun ko? Eh, duk dai aiki ne mai wahala. Zuwa nemo abincin wahala ne da shi. Renon yaran ma Akwai wahala mana.
Wahala.
Ai da wahala shi ma ba laifi. Zai da zai zama waje ɗaya ne, amma ai da aiki. Kuma kusan su ba sa haifan 'ya'ya ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu kamar namu. Da yawa. Yanzu kura tana iya haifan 'ya'ya guda kamar biyar lokaci ɗaya. Haka kuma zomanya ma. To, a lokacin da kura ta fara fita nemo abinci, auke to ban zo ma wajen ba tukunna, ina nan tafi a hankali. Da suka tona ramin, suka yi babban rami, suka ce to sun shirya. Sai suka jira har lokacin da suka haihu. Suka Haifi 'ya'ya kyawawa. Kura ta haifi 'ya'ya huɗu, zomanya ta haifi 'ya'ya uku. Suka je suka cusa yaran nan a cikin rami, suka ajiye su, da kuma ita zomanya tana zaune tana kula da yara. To kullum idan kura ta fita nemo abinci, ta dawo da abinci, za ta ci nata a can, ta kuma kawo musu, ta kama zomanya ita ma ta ci, sai kuma ta ce wannan na yara ne. Ashe idan ta koma, ita zomanyan nan ba ta ba ma yaran kura abinci, sai ta cinye, ta ci, ta ci, ta ci, ta ba ma 'ya'yanta su ma su ci su ƙoshi daram. 'Ya'yan kura fa sai ta hana su abinci. Idan ta hana su abincin, sai ta sa su kuma su yi baccin dole. Da ta sa su bacci, kullum haka ake, ba ta ba su komi. Yaran suka rame. Kullum kuma idan kura ta zo ta ce tana so ta ɗan ga 'ya'yanta, sai zomanya ta ce a'a, kar ki damu, 'ya'yanki sun ƙoshi daram suna bacci. Kura ta ce to shikenan, babu damuwa, ai ke ƙawata ce, na yarda da ke. Sai ta juya sai ta koma, ta je ta ci gaba da nemo abinci. Kullum ta kawo abinci, 'ya'yan zomanya su ci, ita ma zomanya ta ci, amma kuma 'ya'yan kura fa Ba su ci, sai dai su kwanta su ta baccin dole.
Ba su ci.
Sai wata rana sai ta ce kai, ni fa gaskiya yau ina son ganin 'ya'yana, ku bani 'ya'yana in na gansu, ki bani 'ya'yana na gansu ko in koma mu gaisa da su. Shi ta ce to shikenan, zo ki gaisa da 'ya'yanki. Tana leƙawa, me za ta gani? Ko ta ga 'ya'yanta sun rame, duka su sun rarrame. Ce me zan gani haka? Ya aka kuka rame haka? Ai zomanya ce in ta kika kawo abinci ba ta ba mu mu ci, sai ta ba ma 'ya'yanta su ci su ƙoshi, mu kuma a samu baccin dole. Ha? Abin da ake muku kenan? Sai ta juya ta kalli zomanya, zomanya sai ta fara. To ƙarya suke min, yaran ba gaskiya suke faɗa ba, ina ba su abinci, haka jikinsu yake ai. In haka jikinsu yake, ba kya ba ma 'ya'yana abinci? Na je na ta wahalar nemo abinci, ni kuma 'ya'yana su dinga zama da yunwa. Haba zomanya, ina ce ke ƙawata ce, ya za ki min haka? Kura ranta ya ɓaci, sai ta yi kuka, ta yi wannan ƙaran nan gurnani. ‘Ya'yan nawa? ‘Ya'yan nawa za ki min haka? Sai ta ce to ni kuwa daga yau, daga yau ‘ya'yan da ke da ‘ya'yanki kun zama nama, za mu cinye ku. Ha! Zomo sai ta ji haka. Ha! Ran zomo ya ɓaci ita ma. Sai ta fara tsoro, idon ta ya raina fata. Kun san zomo na da kunnuwa ko? Faka-faka haka. Kunnuwan sai da suka tashi suka zama haka, haka. Saboda tsabar tsoro. Ta fara haka tana tsoro. Ta rasa inda za ta sa kanta. Yanzu ni ya zan yi? Ya zan yi? Kura ta ce za ta cinye ni da ‘ya'yana, ni kan ya zan yi ne? A nan da nan kura ta fitar da ‘ya'yanta daga cikin rami. Ta fitar da su, ta ba su abinci, suka ci, suka ci, suka ci, suka sha ruwa. To daman ta rufe ramin, ba inda zomo zai je, ba inda zomanya za su je da ‘ya'yan, dukkan suka zama a rufe. To, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, me zai faru? Zomanya tana ta tsake-tsake a zuciyarta. Tana tsake-tsake, ta rasa in me za ta yi ta gaya ma. Sai ta ce, kura, idan kika bar ni, ni da ‘ya'yana muka rayu, na miki alƙawarin za mu baki abincin wata 5. Kura ta ce, ina, ai ni ba zan taɓa yarda da ke ba kuma yanzu. Yanzu babu maganar ƙawance tsakanina da ke, cinye ki zan yi, kuma duk inda na ganki, kin zama nama. Nama ne kawai, babu ruwana da ke. Ki haƙuri, ni ba halina ba ne. Ta ce, a'a, halinki ne, kin saba ma mutane dama. Yaya za a yi a ce na haɗa ki da ‘ya'yana, ke da ya kamata a ce kin kula da ‘ya'yana da ‘ya'yanki. Kamar yadda za ki kula da ‘ya'yanki haka za ki kula da ‘ya'yana, amma ba ki ba. Haka yana da kyau? Ba shi da kyau. Saboda haka na san in na barki za ki ci gaba da ma sauran namomin daji irin wannan abu. Saboda haka ba zan barki ba, zan cinye ki. Zomanya ta rasa inda za ta ce, to ‘ya'ya, yanzu kun san abin da za a yi, zan yi ‘yar dabaru. Idan zan fito, idan kura ta kira ni, zan fito. Da kun ga na fito, ku ari ta kare.
Me ake cewa a ta kare? Gudu! Ku falle da gudu ku yi naku gun. Kun ji ko? Suka ce, eh, eh, mun ji, mun ji, mun ji. Mama, to yanzu idan suka cinye mu ya ba za su cinye in ji kuka kura da gudu, ai kun fi kura gudu. Kusa zomo akwai gudu ko? Ta. Falle da gudu ba abin da zai same ku, ba za su kama ku ba. Kun ji ko? Suka ce, eh, eh, mun ji. Sai can sai kura ta ce, a sai zomanya ta ce, malama kura, kin gani tunda yanzu na zama nama a wurinki, cinye ni za ki yi, to bari in fito da 'ya'yana a hankali. Yanzu gashi takalman nan nawa, ki riƙe min. Takalman ki kamar ni ki ce riƙe miki takalma? Lallai zomanya baki da kunya, kin cika mara kunya. Ina takalman suke? Ashe ba takalma ba ne, kunnuwanta ne dogaye ta fito ma da wannan da su, da kura da shi. Tana ita kuma ta ɗauka takalma ne ko? Da ta riƙe sai ta binciko, tana bincikowa sai kunnen suka ɓalle daga jikin zomanya. Ita kuma kuran da ta binciko abin sai ta faɗi ƙasa can da ita da kunnuwan guda biyu. Nan da nan sai ta ce mai 'ya'yanta, ku fito da gudu! Suka fito a guje. Ita ma zomanyan ta bi su. Kura da ta tashi ta ga sun gudu sai ta bi su a guje. Gadan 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 gadan. Amma ina suna gudu, suna gudu, suna zuwa daidai wani bishiya kawai suka hau bishiya. Can bishiyan kuma mai tsayi. Nan da nan kura ta ringa zagaye, ta rasa yadda za ta yi. Ta ce ku sauko, idan ba haka ba ku sauko. To zomo da zomanya Allah ya musu wayo. Sai san suka ce, to ai kura yanzu kin tsaya a nan kina jiran mu. 'Ya'yanki fa, in wani bai zai cinye 'ya'yanki ba. Sai ta tuna la, ashe na bar 'ya'yana. Sai ta juya, sai ta koma wajen 'ya'yanta. Su kuma suka sauko, suka yi tafiyarsu. Takurin bus ƙarshen labarin kenan. Ga ɓera nan, ga ɓera nan. Ah, to shi kenan, shi kenan. Ɓeran ya gudu, ya gudu, ya gudu. Zauna, zauna abinki, zauna abinki. Na baki tsoro ne? Wa kuma ya ji tsoro? Ah, yara na gida ba na san kun ji tsoro. To shikenan ku tafa min. To, kun ji yadda aka yi. Yanzu kun shirya?
Eh.
Kun shirya?
Eh.
Tambayoyi?
Eh.
To, yanzu zan yi tambaya. Zan yi tambaya. Kun shirya tambaya na? Wa zai gaya min abin da wannan tatsuniyar yake koya mana? Wa zai gaya mana me muka koya daga wannan tatsuniyan? Wane darasi muka koya? Yara na gida kuma ina son ku zauna ku tattauna tsakaninku, kun ji ko? Ku tattauna wannan darasin.